Samu, amma waɗannan su zama son zuciya ne da saɓa wa ƙa'ida na addinin Musulunci. Ko shakka babu, magabata tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da masu bi masu da masu bi masu ne tabi'ai da tabi'ut tabi'i, suna samun saɓani a addini ko a wata matsala, amma saɓanin da suke samu a wannan matsalar ba ta sanyawa su ainihin ƙiyayya da junansu, balle ta kai ga suna la'anta junansu, suna kafirta junansu a cikin abin da suka samu saɓani. Magabata, musamman a mazahib ɗin nan, ko in ce mazhaban Malikiya, ‘yan cikin mazhabar za su samu saɓani a wajen fahimta, amma wannan saɓanin abin da yake ƙara masu soyayya da juna. To amma a wannan zamanin malami waɗanda suke kiran kansu malamai, idan aka saɓa ma fahimtar su, to su suna ganin wannan mutum ya bar musulunci. Dalilin da ya sa na yi wannan maganar, an samu saɓani a wajen yin azumin yawmar Arfa da ya kama a ranar Asabar, Arfa ta kama a Asabar. Wasu malamai suka kawo hadisin da ke nuna cewar ba a yin azumi ranar Asabar, don haka har azumin yawmar Arfa ba za a yi shi wannan ranar ba. To wannan matsala ce wadda ta shafi mustahabi. To muƙaddara hakan ne, hadisin ya inganta, muƙaddara a haka. Ni na karanta hadisin, na ga inda Imamu Malik ya yi inkarin wannan hadisi da ke magana hana yin azumi Roma Arfa. Na karanta Abu Dawuda ya ce hadisi ne mul'arafi ko hadisi ne mansuhi. To ashe kenan wannan hadisi ma karan kansa akwai maganar ingancin shi, wanda ake nuna hadisin bai inganta ba. To muƙaddara hadisin ya inganta. Azumin ranar Arfa azumi ne wanda ke da falala a ciki, idan baka yi sa ba baka da laifi. Haka kurin ka ce baka yi ba, baka da laifi, ba wai dan baka yarda da hadisin da falalar da ke ciki ba. A'a, in baka yi sa ba ba a tuhumar ka dan me baka aikata azumin yawmar Arfa ba. In wani tawaya ne kai ka samu tawayan kuran, amma baka samu aikata ainihin abin da yake saban Allah ba ko haramun. Amma na ji da kunne na, ba zan ambaci sunan kowane malami ba ne, kuma dakta ne, ya ce wanda duk ya azumin yawma Arfa ranar Asabar arne ne. To dan Allah mu dubi wannan al'amari. Abin da ke mustahabi ba kai ba, yaya za a ce ma mutum arne? Kai dan fahimtar ka ta tafi kai ko da azumin raumar Arfa ya kama Asabar ba za a yi ba, kai a fahimtar ka ba a yi. To wannan mustahabin ina ya kai ga mutum a ce mai arne? To saboda haka ba daidai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya ayyuhal lazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsan tawila. Allah muminai ya kira, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, ku bi manzan Allah, wa ulil amri minkum, da majibanta lamurra daga cikin ku, imma ulama imma umara, kamar yadda tafsiri ya kawo, wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya cikin wani abu na wata matsala kuka yi saɓani akan wannan, farduhu ilallahi, to ku mayar da shi zuwa ga Allah shine Alƙur'ani, da kuma mayar da shi zuwa ga manzan Allah shine hadisan manzan Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira, zalika khairun, wannan shi yafi alkhairi, wa ahsan tawila, kuma shine mafi kyawun fassara.
Ya kai ɗan uwa musulmi, ko shakka babu fahimtar addini tana zowa ne ta hanyar magabata, ulul amri ɗin nan na ciki. Alƙur'ani gaba ɗaya shine shakundum, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ta kai ga malami wai mai da'awa, salon da'awar shi ya zazzagi malamai, ya la'ance su, ya tsitsine masu, ya kafirtar da su, sai ki ce kafircin a hannunsa yake, nassin kafirtarwar ya koma ra'ayin shi ne, wanda wannan ba daidai ba ne kuma ba salo ba ne na da'awa. Lokacin da ka zo da'awa, ka yi da'awa da kyawu da lallashi da nuna ma mutane ainihin rahama. Amma lokacin da ka zo ka ɓata wanda kake son ka nuna mai gaskiya, to sai ka ƙara bankaɗa shi zuwa ga rashin gaskiya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amura gaba.